Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su sun sha'aninsu, mu dai mu ce Kano ɗan lami. Uban mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su sun sha'aninsu, mu dai mu ce Kano ɗan lami, uban matasa.
Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, Sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su su sha'aninsu, mu da mu ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, Sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su su sha'aninsu, mu da mu ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin.
Gida na kwairan yau sai ke kai ma dawakin Kano da giwa yau sai ta sai mani ma dawakin Kano, dawakin Kano lamani mai rabo ya riƙa sarki ya yi maka ma dawakin Kano da ma dawakin Kano lamani mai rabo ya riƙa. Ranar nadin ma dawaki sadauki ya ba mu.
Ya zo gidan Nasarawa, zai shiga ciki wa kaburburan Sarkin Kano Abbas, Sarkin Kano Bayero, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, Sarkin Kano Muhammadu Inuwa, Sarkin Kano Ado Bayero, duk a nan makabartar su take. Zai ziyarce su ya musu addu'a. Sannan daga nan za mu karasa gidan gwamnati inda za a yi wa mai girma gwamna bangajiya, shi da gwamnatin sa ya musu barka da sallah. Sannan muka fita, sarki zai zaga ta wajen fage a inda zai sadu da shugabannin ƙabilu kamar Sarkin Igbo, Sarkin Yarbawa, Sarkin Edo da sauran sarakuna dai na ƙabilu. Shi ita ce ziyara ta uku. Nan za su gaida sarki, su yi wa sarki barka da sallah, kuma sarki ya sa musu albarka, kuma ya gode musu saboda taimakawa da suke wajen zaman lafiya da haɗin kai da ake samu da ƙabilu wayanda suke daga wani ɓangare na wannan ƙasa kuma suke zaune a nan Kano, suke zaune lafiya, suke mu'amalar su lafiya, kuma suke yin biyayya ga dukkan umarnin da aka bayar. Wannan shine makasudin irin wannan hawa na Nasarawa da muke yi a yau. Wannan shine abin da ake kai. Sarki ya shiga cikin gidansa na Nasarawa domin fara aiwatar da wannan ziyara ta farko, wadda shine ziyarar makabarta, makabartun iyaye kenan da kakanni da suke kwance a nan. Wannan amfani da wannan dama in yi wa jama'a duka barka da sallah. Ina yi wa Allah Ubangiji ya ba mu lafiya, ba mu zaman lafiya, kuma ya maimaita mana. Allah ya ba mu damuna mai alheri. Allah Ubangiji ya tsare mana mutuncinmu da addininmu. Allah Ubangiji ya taimaki addinin Musulunci, ya taimaki musulmi a duk inda suke. Allah ya gyara halayenmu, ya kyautata zuriyarmu, ya kyauta bayanmu, ya sa mu wanye da duniya lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Martaba ya baka haka sai ya tashi.
Gaishe ka photographer. Gaishe ka photographer. Gaishe ku da kyau. Gaishe ka photographer. Gaishe ka photographer. Gaishe ku da kyau. Gyara kimtsi da kyau. Gyara kimtsi da kyau alheri. Gyara kimtsi da kyau alheri. Lafiyar ka dama da hauni ɗan bawan. Lafiyar ka dama da hauni mai horo a Allah. Lafiyar ka dama da hauni mai kishin addinin musulunci. Gyara kimtsi da kyau alheri. Gyara kimtsi da kyau alheri. Gyara kimtsi da kyau alheri. Gaishe ku da kyau. Gaishe ku. Gaishe ku da kyau. Gaishe ku. Gyara kimtsi da kyau. Gyara kimtsi da kyau.
Yanzu kawo da lafiya, muna addu'a a sauko da lafiya. Sarkin waziri babbar gayya. Ai, duniya na haka take.
Wannan hawa hawa ne
Ya shiga gida wajen kamar 12:30 zuwa ƙarfe 1, ya danganta da yanayin tafiya. To, abin da za mu ce da mutanen election shine a ci gaba da zaman lafiya. Alhamdulillahi, wannan lokaci da lokuta baya mun samu kwanciyar hankali da zaman lafiya, ba kamar shekarun baya ba sanda aka samu fitintunu. Amma yanzu alhamdulillahi muna jan hankalin mutane a ci gaba da zaman lafiya, kuma a mai da hankali iyaye wajen sa yara su koyi sana'a. A je a yi ilimi na addini da ilimi na zamani, amma lallai ya zama wajibi a nemi ilimin sana'a. Kano gari ne da yake da albarka, akwai damammaki da dama da mutane za su nemi sana'a saboda akwai harkoki da suke gudana na kasuwanci. Kuma idan taƙamanka ma aikin gwamnati, ba laifi ba ne idan ka ƙara sana'a domin ka inganta rayuwarka da ta iyalinka. Yanayin rayuwar nan yadda ya wahala, albashin ma ba lallai ya wadata da mutum ba, amma kana ɗan sana'a ka a gefe ko yaya ne, sai ya complementing albashin ka kai rayuwarka cikin rufin asirin Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mu gama hayayen sallah lafiya.
Amin kwanaki.
Allah ya mana jagora. Assalamu alaikum.
Amin kwanaki.
Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su su sha'aninsu, mu da mu ce Kano ɗan lami, uban matasa ya. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su su sha'aninsu, mu da mu ce Kano ɗan lami, uban matasa ya. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su su sha'aninsu, mu da mu ce Kano ɗan lami, uban matasa ya. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su su sha'aninsu, mu da mu ce Kano ɗan lami, uban matasa ya. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su su sha'aninsu, mu da mu ce Kano ɗan lami, uban matasa ya. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su su sha'aninsu, mu da mu ce Kano ɗan lami, uban matasa ya. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su su sha'aninsu, mu da mu ce Kano ɗan lami, uban matasa ya. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarkin Kano Sunusi na biyu. Duniya ta yi daɗi, kuma ku ce Kano ɗan lami, uban matasa yayi. Wannan kiɗin kiɗin mata ne, in namiji ya taka yawa ne, mu bar su su sha'aninsu, mu da mu ce Kano ɗan lami, uban matasa ya. Mata ku ɗau turame yayi, kuma ku ce naɗi dai an yi, sarki.
Kayan shaya ka buni.